Gargajiya na Najeriya suna amfani da ita akan cewa a karɓi labarin ganin wata da suke bayarwa. Na'am, amma abin da muke cewa shine, ko sarakunan nan na gargajiya sun ba da muhimmanci game da harkar ganin wata, koko sun mai da ita harkar shashanci ce? To, da yawa daga cikinsu sun mai da ita harkar shashanci. Misali, yanzu gobe da take 29, sai ka ji rediyo ya zo ya ce, "Jama'a, ana umarnin mutane da umarnin Mai Martaba Sarkin Musulmi cewa yau ne duban fari. Don haka duk wanda ya ga wata ya buga Etsu Nupe kaza, ya buga Sarkin Zazzau kaza, ya buga Sarkin Kano kaza." Wato matsalar ganin wata an mai da ita matsalar telefon. Wannan yana nuna addinin Musulunci bai damu waɗannan sarakunan ba. Ina muka gane haka? Sai kawai mutum ya bugo waya ya ce, "Na ga wata." A ina? A Samaru. Shikenan, sai a rubuta. An jima sai ku ji a rediyo an ce an ga wata a Samaru. Wannan shirme ne, wannan shahada muzayyafa. Ba wanda yake karɓan irin wannan labarin duk duniya, tun daga malaman hadisi har malaman shirme, ba wanda yake karɓe. Wannan shirmammiyar shahada ce. Sai a samu wani yaro yana yawo a fada ba shi da aikin yi, sai a zaunar da shi gindin telefon da takarda da biro, sai ka buga waya, "Na ga wata." A ina? A PZ. Sai a rubuta, "To, Allah ya saka da alheri. Na ga wata." A ina? A Dan Magaji. Sai a rubuta, "Allah ya saka da alheri." Da haka wai kuma sai a tattara wannan. A cikin harkar yada labarai ta yau muna kiranta information without granularity. Wannan labarin ba shi da tushe, labarin ƙanzon kurege ne. Mai Martaba Sarkin Kano a ƙasar nan shine kawai ya bayyana in ka zo ka ce ka ga wata, sai an tasa ka an kai ka gaban shi, a zaunar da kai gaban su Isa Waziri, tsoffin malamai ga su nan, su dube ka tukuna, su kaɗa carbinsu, ya a ce, "Kai, eh, ka ga wata?" To sai ka ji mutum yana cewa, "Dama dai, ala gafata malam." A ce a'a. To sai a sa sarkin fada ya baka kashi. Amma gaskiya jama'a, yau fiye da shekara 10 muka bincike, muka bincika ƙasashe da garurukan da ake da'awar cewa an ga wata, sai muka gane mafi yawanci ƙarya ne jama'a. Misali, muka je wani gari a Bauchi, muka ce mun gani a rediyo an faɗa a jaridu, an faɗi a rediyo, an ce an ga wata a garinku, gashi ku kuma ba ku ɗauki azumi ba. Sai suka ce su ma haka suka ji rediyo ya ce an gani a garinsu. To mu ma nan haka aka zo aka yi mana nan a PZ fa. Aka ce an ga wata a Zaria. A Zaria ina? A PZ. Nan muka kafa kwamiti, sai da aka yi wajen shekara 3 ana bincike. Ashe kawai wai mutane ne sun tsaya suna neman ganin wata. 'Yan dako suna sauke sukari ko kuma siminti, sai wani ɗan dako ya zo wucewa, sai irin raha ɗin ne ya ce, "La, ga wata, ga wata," sai sheƙa da gudu, irin shigantaka ta 'yan dako. Daga haka ne aka ɗauki wannan labarin wai aka je aka bayar, aka saka a rediyo. Haba jama'a, addininmu na Musulunci kuma da shi irin wannan? Saboda haka muna kira zuwa ga Mai Alfarma Sarkin Musulmi akan idan ana son musulmin Najeriya su daina shiga ruɗani game da matsalar ganin wata, to matsalar ta fi ƙarfin a ce kawai a bada lambar waya. Bayar da lambar waya yana nuna ba a ɗauki azumin da daraja ba, kuma musulmin ba a damu da ibadarsu ba. Domin maƙiyinmu ma kenan zai iya bugowa ya ce ya ga wata. Ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka in dai ana son a daina samun saɓani, to ya kamata a ɗauki mataki mai nagarta. Yau ai wannan shine dalilin da yasa ƙasashe irin Saudi Arabia ba sa yadda da ganin watan Najeriya. Sai a ce, "To ya Saudiya ba su yadda da namu ba?" Yau dan me za su yadda da naku bayan sun san shirme kuke yi? A Saudi Arabia su suna da hukumar ganin wata, akwai kwamishinan ganin wata, akwai ministan da ma'aikatar hukumar ganin wata a ƙarƙashin shi take. Idan ka zo ka ce ka ga wata, sai an tambaya tun daga anguwarku har sama, kai mutumin kirki ne? Amma yanzu nan ko ƙwaya ka sha kawai zaka iya bugawa ka ce na ga wata. A ina? Ka ce a Muciya. Shikenan sai ka ji a rediyo an ce an gani har da Muciya, kuma ƙarya ne, ɗan ƙwaya ne ma ya faɗi. Ina fata an gane. To Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Amma in dai ya tabbata an gani, to wajibi ne musulmi lallai su ɗauki ainihin azumi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.